Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin ni'ima, mai kujera ɗaya ta dindindin tallin tal a fadar la ilaha illallahu. Alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi. Shi kaɗai Allah ya ware. Ice a farfajiyata ta la ilaha illallahu ba wanda ya shiga kuma ba zai shiga ba, ba wanda ya leƙa ko ba zai leƙa ba, ba wanda na kirawo ko ba zan kira shi ba. Kai kaɗai na ce ka leƙa ka shiga, kuma ne kiran ka muka gana ni da kai. Na ɗauki abun.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ni Allah zan baka na baka, kuma na ce duk bayina wannan yake nema na izo gunka, duk bayina mai neman kyauta izo gunka, kai zan bai kai zaka raba. Shi sa manzo Allah a hadisi yake cewa inna Allah huwa mu'ti wa ana Qasim. Allah zai ba ni zan raba muku. Wanda duk ice annabi ba zai bashi ba yayi asara. To me baka annabi ne? In ka ce Allah zai ma haka shi? Na ruwansa da kai. Ba ruwansa da kai. Allah nan dai da kake gani shi annabi sa a gaba. Kuma ta annabi yake. An gane? To ƴan uwa, wannan kaset Albidaya wannan haya na awa 500. Kullum ina faɗa ba an yi ba ne dan an yi, a'a. Allah ne ya ce. An gane? Wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta dan masu kyauta, mai albarka dan masu albarka, mai daraja dan masu daraja, mai mutunci dan masu mutunci, mai arziki dan masu arziki. Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, mutum da dabba da aljan, annaba da manzanni, mala'iku da manzanni, ba wanda bai ci arzikin annabi Muhammad ba. Ko akwai shi? Arzikin Allah ne ba shi, ya ce kuma ka raba musu. To yaya? Wannan annabi ba sai mu ta godiya ga Allah ba? Yasa muke godewa Allah. Ba baka isa ka sauke haƙƙin annabi akan ka ba, ba zai yi ba ai. Amma idan Allah ya ce ma kaza, to bi kaza din. Kuma Allah ya ce da manzon Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fadis, ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Allah ya wa annabi ni'ima iri-iri, kala-kala, daban-daban, la tu'addu wa la tusa. Ba za ka iya kidaye ta ban an ta duk halitta a kidaye ni'imar da Allah ba za iya ba. Kuma wala tusa, ba za iya kiyaye adadin ta ba. To da ka je can sai a ce ga wata nan, in ka koma can sai a ce ya bai can ma. Ya za ka yi ko ba haka ba? Shi sa to shi manzo Allah alaihi salatu wassalam, musulmi ya tsaya ya nemi albarkarsa, ya nemi martabarsa, ya nemi darajarsa, ka samu kyakkyawan makoma, ka je ka tadda annabi fiye da inda aka gaya maka. Kuma annabi ya karɓo agun Allah idan kama certificate ɗinka na aljanna. Akwai abin da ya fi wannan? Wallahi shi yasa duk wanda ya samu annabi, ko baka da duniya, gode wa Allah. Yi ma kyautar da ba kowa icewa ba. A to ai komai zai kare ana. Ba haka ba ne? A duniya fana'un wa ma fiya fana'un. Duniya ƙararriya ce, abin cikin ta ma ƙararriya ne. An gane? To kaga me amfanin ta? Na sha gaya muku. Annabawa 124,000 sun yi wafati. Manzanni 312 sun yi wafati. An gane? Har annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk da shi wafatinsa ba irin nasu ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Shi akwai bambance bambance.
Gaskiya ne.
Su duk annabin da aka je aka yi, Allah ce an kai shi kenan. Kai ko kana can kana duniyas.
Na'am Muhammad.
Duk abin da za a motsa da kai za a motsa.
Manzon Allah.
To kaga shi daban ne shi.
Gaskiya ne.
Yasa duk mai hankali ma da fasaha zaka ga an ce duk wani abu da za a motsa na Allah, na kudura Allah, mulkin Allah, isa Allah, a fada Allah, sai da manzon Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi wafatin Allah ya ce kana nan.
Na'am Muhammad.
Eh, kana nan da kai za a tafiya.
Manzon Allah.
Allah ko annabi Allah ce kana nan da kai za a tafiya. Duk inda za a faɗe mu sai an faɗe ka.
Manzon Allah.
A wata ruwa ma Allah ya ce kai a faɗe ka mu a ƙyale mu mu aka faɗa.
Na'am Muhammad.
Ka ji matsayin ma'aiki kenan.
Sallallahu alaihi
Ka ko masu wannan matsayin ba su ake riƙewa ba.
Dole.
To shi sa Allah ya ce ka faɗi irin ni'imar da ni Allah na zazzaga maka.
Na'am.
Za ta faɗu?
Na'am.
To shi annabi hakkun ya faɗa ike yi.
La ilaha
Waiwaye an ce adan tafiya. Waɗanda suke cewa an gane Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi karatun a baya wani.
Na'am.
Ai ba a ce ai maulidi ba, annabi taɓa cewa ai maulidi ba. To dama kai malam. Kawai sai annabi ce ku zo ku faɗi yadda aka haife ni. Kai ba ka da fasaha.
Gaskiya ne.
Duk shugabannin nan na yanzu ma na zamani, ka taɓa jin wani ya zo ya ce ni ne wane ɗan wane, ko ka taɓa jin? Sai dai wani ya tashi ya karanto abubuwan da kake ba ka ake ba. To ba ka da fasaha wannan.
Ga karatu ga hujja.
To waye sai ya ƙara annabi duk duniya? Wallahi babu shi.
Babu.
Mala'iku ba su ya ƙara annabi daraja ba, sai dai su nemi darajarsa.
Gaskiya ne.
Manzannin mala'iku ba za su iya ƙara annabi daraja ba, sai dai su nemi darajarsa.
Gaskiya ne.
Annabawa kaf ba sa iya ƙara annabi daraja, sai dai su nemi darajarsa.
Na'am.
Manzanni kaf ba sa iya ƙara annabi daraja, sai dai su nemi darajarsa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ya da za a fa nan gaba, in an tattare mu kaf ba mu mu gano ƙwayar ɗigo ɗaya ta daraja wacce za mu iya ƙara annabi ba.
Sallallahu alaihi
Ko za mu iya? To abin da ke duniya kaf kaɗe shi ya sai ƙara annabi ba.
Gaskiya ne.
Sama ta ɗaya ba ta iya ƙara annabi, sai dai ta nemi darajarsa.
Na'am. Na'am.
Ai mun gani da in shiga darajarsa ta nema.
Na'am.
Mala'ikun ciki ba an ce mu sallah ba?
Na'am.
Ka taɓa jin wani ya ja mala'iku sallah? To sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce Jibrilu si sauye min sallah, si sau ka duba mala'iku daka daka. Ya ce ku bi sallah wannan, ku yi mabiyayya. Allah ya ce mu ma biyayya muke masa. To kai waye kai?
Gaskiya ne.
Ai wannan abun da Allah ya ce ai masa yanzu da Allah ya ce da Adam, ya ce da mala'iku fasjudu li Adam, ku gaida Adam.
Na'am.
Fasajadu illa iblis aba. Duk suka faɗi sai iblis ne yake wasta kabar. Allah ya ce girman kai, wa kana minal kafirina. Muka kasantar da shi daga cikin kafirai. Shekararsa 30,000 a duniya a durƙushe gaban Allah yana ibada. A sakan ɗaya Allah ya baje ibadarsa. Dama ba karuwa da ita ba. Kullum shi za mu ke gaya mutane, idan Allah ya ce kai abu, kai wani abu, to in kai wani abun Allah kaiwa ba shi sa ka ba.
Gaskiya ne.
In ka ce ko ai kai ba za, to waye kai?
Allah ƙara lafiya.
To ga uba can, uban uba.
Gaskiya ne.
Shedan ba uban uba wani duk fitina ka ba kai shedan ba. Shi ya san Allah ya je aljanna ya zauna a sama.
Na'am.
Amma da ya zo gaban Allah ya wani kirikiri, Allah ya ce mun tsine ma albarka. Ibada ka da mai mana. Shi yana ganin kamar a taro shi wani ne a gun Allah. Shi kuma Allah cikakken wani ka bi shi.
Gaskiya ne.
Wallahi ka cire wannan, baka da alaka da Allah.
Gaskiya ne.
Ya ce kai kaki. Billahi azimu shekararsa 30,000 a duniya tun ba Adam.
La ilaha illallah.
A gaban Allah a durƙushe. Amma da ƙirƙiro Adam ɗin yake ganin Adam bai isa ba. To ina ruwanka da bai isa ba? Wanda ya ƙirƙire kai ya ce ya isa ka bi shi ka ce. To duk irin wannan matsala ita ke cutar mutanen yanzu ba.
Gaskiya ne.
Allah ya haska abu ya ce ku bi wani sai ya koma da baya hawa i gano wata illa ma a wannan abun da Allah ya ce abi. Kaga wannan ta'adi ne ma.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin ta'adi ba. Kai kanka barna kana kallo ka shiga wata ta gaba ana shiga ta baya.
Gaskiya ne.
Allah wallahi. Yasa kullum muke cewa da bayin Allah.
Na'am.
Kar kai tunanin fa kai ibada ka ce za, wallahi ba a shiga aljanna da yawan ibada.
Na'am Shehu.
Ba a shiga.
Na'am.
Kar ka cuci kanka. Ka tsaya kai. Annabi sai ya ce ba shiga aljanna da musulunci. Ba shiga da addini. Yace da imani ake shiga aljanna.
Na'am.
Allah kuma ikalla annabi ce kai ne imani.
Manzon Allah.
Kai ne musulunci.
Kai ne addini.
Annabi Muhammad.
To kai bawan Allah waye kamata ka riƙe?
Annabi Muhammad.
Kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk abin da aka gaya ma ko ba malami ne kai ba, ka san haka ne.
Gaskiya ne.
Kaga dai an zo kiran sallah an rera an shigo da annabi.
Sallallahu
An je gaban Allah an yi kama an shigo da annabi.
sallallahu
An zo ta yi sallah an sa annabi.
sallallahu
An ce ai masa salati. Can sun kare can su ne, can sun kare can su ne, can sun kare can su ne, can sun kare can su ne. Kullum annabi ake faɗa, baya sakan ɗaya a duniya wanda ba a faɗa sunan manzo Allah.
Sallallahu
To dan Allah kai ko baka da ƙwaƙwalwa, ai ka ce kai annabin nan fa dole ma duk ma a saki ma a bi shi. To dan Allah ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko baka da karatu ka ji can an man maganarsa, can an yi maganarsa, kuma manyan bayan Allah suna nan sun dukufa wajen salatin annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Mala'iku suna yi, Allah yana yi.
Gaskiya.
Muminai na gari suna yi, sun shiga sun dukufa a ɗaki Allah suna ta munajati da Allah, saboda su sun gano duk abin da kake nema gun Allah riƙe annabi, duk abin da kake nema gun Allah riƙe salatin annabi.
Ni ba. Sallallahu alaihi sallallahu Na'am.
In ka samu matsala a nan, in kana tunanin kai ibada, to gashi dan namu misali da shi shekara 30,000 ba, 30,000.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ko duniya tun da Adam zuwa bata shekara 10,000 ba.
Na'am.
Da muka lissafa wane kan wane, annabi wane zuwa wane, har yanzu ma bata 7,000 ba daga dira Adam zuwa yau.
Na'am. Allah ya Na'am.
Karewa kenan. Amma yanzu zaka ga kamar ce miliyoyin shekaru sadda Adam idira a duniya har zuwa yau wallahi ba a shekara 7,000 ba.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To yaya?
Gaskiya.
Ka gani?
Na'am.
To dan Allah ma ka kalli tun Adam za a ce. Sai ga shekarun da yawa. Sai wani ma ya je wajen miliyoyi akai.
Gaskiya ne.
To wallahi dira Adam duniya zuwa yau ba a yi shekara 7,000 ba.
Na'am. Na'am.
Karewa kenan.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ya shekara 30,000 kuma duk ibada ya Allah ce mun karɓa.
Gaskiya ne.
Amma da yau Allah girman kai yake ganin shi mai ibada ne, dan fada ne, waye ya kere da Allah ce kai.
Ƙara lafiya.
Eh, wallahi a sakan Allah bugi ibadas.
Na'am.
Yace mun sa ma tsinanne, mun kore ka daga fadan mu. Ka fita, ya fitar da shi. Dan kai ai ma wa'azi.
Gaskiya ne.
Kai shekara nawa ma za ka yi? Duk ibada kake wani takama kake kumburin kai malami shekara kana ba ka ba yanzu duk duniya in ta taru duk rashin kunya ka isa kalli gidan annabi ka faɗi magana mara kyau a kansa.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne.
In bar da mutum ma dai dole dai ana cewa bari bari kar ka shiga wutan nan kana wallahi na shiga.
Ƙara lafiya.
To ba haka ba ne ma?
Gaskiya ne.
Haka ne ai. To in ba haka ba da Allah me ya janyo wannan?
Gaskiya ne.
Kullum abin da Allah yake haskaka mutane.
Na'am.
Sama ta biyu bata isa ta ƙara annabi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ta nemi albarkarsa. Da ya shiga Allah sai ya ce duk ɗinku ko bayan sai muku sallah.
Na'am. Dole.
Wannan sallah kai mala'ika ka ibi ka sallah? Dan Allah ya nuna musu girman manzon Allah. Duk fa saman da ije tun daga ta ɗaya har ta bakwai wallahi sai an gabatar da sai ya ja sallah.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ko mala'ikan da ya bi bayan annabi sallah ya fi mala'ikan da ya bayan annabi sallah daraja. To dan Allah ya. To bari kai farar hula in an fusgo ka sai ka ƙwace. Can Allah can to mala'iku suna yi da shi.
Alƙara lafiya.
To yasa kake ganin shi annabi da ka ji na gaya maka wannan.
Sallallahu
Wato mutane ya kamata su yi nazari.
Gaskiya ne.
In ka ji na taɓa wani karatu to taɓa karatun akai.
Gaskiya ne.
Ka ce annabi an ci aiman maulidi, mu ko muna ganin maulidin na ce tsaya. Maulidi da kake ganin sa ba zai taɓu ba.
Gaskiya ne.
Da za ku iya rusa sa ai da ku rusa shi.
Gaskiya ne.
Shi sa ma abin da ba mai na karatu muke gaya muku. Ai duk wanda ya gaya Allah yi ma ƙarya, ka ce Allah ya ma ƙarya an rusa ma ibada ta shekara 40.
Subhanallah.
To shekarun ka nawa?
Gaskiya ne.
Ni yanzu ai gashi na ce farkon ɗan bid'a kan maulidin manzo Allah Allahu ne.
Na'am.
Idan ƙarya ne ba kaga zai rusa ibada ta.
Gaskiya ne.
In kuma gaskiya na faɗa zan ma ɗan haska muku yadda tsarin abin yake.
Na'am. Allah ya ka babban jagora.
Dan ka san shi ya fara yi, shi yasa na ce baka isa ka ƙara manzon Allah gun darajarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye kai?
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Tun daga sallar ake tafiya da annabi.
Sallallahu
Kuma ilimi kala-kala ne. Kaga yanzu Maliku sa'i ce, in an zo kan Adanano a tsaya iyana. Ahmadu Bukari ya ce Maliku radiyallahu anhu.
Amin.
Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Ya ce ai tun daga Adam muke faɗar annabi sai mun kawo kan Hasiyadi Abdullahi.
La ilaha illallah.
Kuma ya kawo ike to ika ya faɗa.
Gaskiya.
Kaga ya girmama shi, amma kuma ya ce to nan fa sai dole hadisin shi ma zai aiki.
Gaskiya ne. Lafiya.
Kaga shi iya can yana ganin ka a taɓa gun saboda ka aiwa annabi ƙarya. Shi kuma wannan ya karanto babu ƙarya, ya tsallake gun ya shige ya tafi gidansa annabi.
Sallallahu alaihi.
To haka kullum rayuwar ilimi take. In wancan ice kaza, sai wane ce ai kaza za a yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To idan ka fito ka ce ai duk wanda ya maulidi kaza kaza ne da sauransu, mu ko muka gano Allah ne, to da Allah kake.
Gaskiya ne.
Da aka sa wannan ya fara sanar da samun cikin annabi Allahu ne.
Gaskiya ne.
A watan Rajab, a daren Juma'a za a yi cikin da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya tattara mala'iku kaf, ya ce habibinmu rasulinmu
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda ba mu da irinsa a fadanmu, kuma wanda muka gama ƙera shi, muke tafiya da shi tun kan i bayyana, tun farkon, tun ba halitta halitta.
Manzon Allah. Gaskiya ne.
Allah ya ce muke tafiya da shi har muka farar da halitta ta hanyarsa, muke tafiya da shi, duk wani bawa mu sai mun gaya mashi. Za a ga sunanmu da nasa mu ce eh tare da shi muke.
Manzon Allah.
Kuma wannan a faɗe mu a faɗe shi.
Manzon Allah.
Kuma sannan a ibada mu sai an sa shi.
Dole.
In ka zo mana da ibada ka duk tsarkinta, in ba wannan Allah ce ba te ba, zan ruguza ta, rusa ta, kuma in ɗauke ta in maka ma a fuska in ce ku zuhu fa gullu summa jahima sallu.
Gaskiya ne. Sallu kenan.
Ku damƙe shi ku ɗaure shi ga jahima nan ku sa shi a ciki.
Kowaye.
Ba zai ce da Allah dan me ko akwai shi.
Ya. Ya.
To haka siffar annabi take.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce ayi shela, Jibril ka je kai shela.
Na'am.
Izo maka Jibrilu.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku mutanen Makka na yamma, ya ku mutanen Makka na kudu da arewa, ku sani hasken haske, watan watanni, ranar ranaki, tauraron taurari,
Na'am. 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 Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
annabin annabawa, manzan manzanni, wanda Allah bai irinsa ba a gunsa, bai irinsa ba a duniya, can lahirar da za a tara ba irinsa.
Manzon Allah. Manzon Allah. Sai. Sai.
Yau zai tabbata a cikin mahaifiyarsa sai da Amina. Sai da Amina akwai mai albarkarta, akwai mai darajarta. Duk duniya kaf ba a taɓa samun matar da ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Amina ce. A fita wannan ɗan nata mai tsada, ɗa mai albarka mai daraja, maɗaukaki mai haske mai mutunci mai arziki, za a kamo shi, to ita za a kamo ta.
Ya. Manzon Allah. Manzon Allah. Ya. Ya.
To kullum so muke mutum ya zama adali.
Na'am shi.
Allah ba azzalimi ne.
Gaskiya ne.
Wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi. Allah ya ce da annabi Ubangijinka ba zalunta bayinsa.
Gaskiya.
Allah ya ce mai amfanin kirkiro kan kona ka?
Babu.
Kawai in halice ka dan kona. Allah ya ce a'a, ba na zalunci.
Gaskiya ne.
To dan Allah dan annabi, Allah ka baya zalunci, ya ɗauko ɗan da ya fi so, ya fi girma, ya fi ice shi akan kansa Allah ice bai da kamarsa.
Na'am. Na'am. Manzon Allah. Na'am.
Kuma kalli girman halitta Allah, dan Allah kalli al'arshi, kalli alkursiyu, mutum izina zai rinka yi da abin da yake a gaba ai.
La ilaha Na'am. La ilaha
Kalli fadoji Sidratul Muntaha, kalli Baitul Ma'mur, kalli mustawal, kalli aljanna, kalli sama ta bakwai zuwa duniya.
illallah. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ce kaf ba irinsa.
Gaskiya ne.
Kuma duk wa'annan suna cin arzikinsa a gona.
Gaskiya ne.
To kai Allah gafarta malam, wanda Allah ima zazzagan wannan rahamas da haihuwarsa ta zo Allah ya sa a yi shela, ba annabin da aka taɓa haihuwa aka yi shelarsa a duniya.
Na'am. Gaskiya ne.
Wallahi sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ya ce ai shela waye?
Allahu ne.
Waye sa ye?
Manzon Allah.
Jibrilu.
Na'am.
Jibrilu ne ya shela, ba na gaya muku ba?
Na'am.
To dan Allah dan annabi Jibrilu in ka kalle shi kawai an yafe ma zunubi na shekara 80. Kullun shi kuma so ike i kalli fuska annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai dan uwa, wancan mala'ikan wata mala da an ka gan shekara 80 Allah ya yafe ma saboda bai taɓa saban Allah ba.
Na'am.
Shi Jibrilu ko billahi lazi a cikin hadisin Ashafa ta qali iyal sa ice tun da ike da Allah, Allah bai taɓa yabansa ba duk aikin da yake ka akan wani annabi sai a zamanin annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Allah ya ce man ba thumma amin muta'in, haka Allah ya ce ma ce da izogun annabi ne sai sun kuyi da kai haka.
Summa amin. Ya Allah.
In annabi zai magana sai ce ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Sai Allah ya ce Jibril muta'in samma amin. Muta'in kana da biyayya.
Na'am.
Kai amintacce ne yau.
La ilaha illallah.
Mun aminta ka kai kaskar da idanka akan idan habibinmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai Jibril ba ice Allah bai taɓa yabansa ba sai a ranar.
Na'am.
Duk aiken da ya fitun daga Adam ake aiko shi ba.
Allah
Duk wani annabi da zai zo ma'aikin Jibril ne. Amma ce Allah bai taɓa yabona ba ya Rasulullah wallahi sai a zamanin ka. Shi ma in kai magana sai in haka Allah sai ya ga wannan abin da nake ma sai iya bena akan haka. To kai malam Allah gafarta malam wancan karatun ya faru ka sake annabi sallama.
Ya.
Wa za ka yi wa ladabi da biyayya in ba annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ake so musulmi ya tsaya yau kansa nazari wannan lokacin ma na mutuwa ma kuɗin ma ka tara ka ƙi jin daɗin su ma ba haka ake ba, ƙwara ma ka yi hidimar ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Allah ce Jibrilu kai shela. Wannan haske zai tabbata a wannan daren aka sa wannan hasken kuma shi manzo Allah ba mani ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala sa ce an gane a waccan ayar yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna.
Na'am. Mubarak. Zaituna.
Haka Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard mathala nuri kamishkatin biya misba al misba fi zujaja az-zujajatu ka annaha kawkabun durri yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiya.
Ƙara lafiya. La ilaha illallah. Tuna. Allah garbiya. Annabi Muhammad.
Haka Allah fa isu kwata shi.
Allah ƙara lafiya.
Amin. To dan Allah dan annabi wanda Allah ya kalli annabi ya gaya masa wannan. Inna arsalnaka shahidau wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan.
Na Muhammad.
Wa ya faɗi wannan?
Ƙara lafiya.
Wa ya faɗi wannan?
Allah.
A ina?
Qur'ani.
Allah ya ce mata wa sirajan munira. Kai fitila mai haske kana zuwa za a haska ko ina.
Na Muhammad.
Wallahi ina zuwa duniya fa ta ɗau hasken la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin Allah ina yi da shi a Qur'ani. Wani ma da aka ce Allah ne fa ce masa fa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. An gane?
Na'am.
Allah ya ce mun aiko ka kai mai bishara ne da aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka zo bishara za ka yi da aljanna kuma mai gargaɗi da wuta.
Annabi Muhammad.
Wada'iyan ilallahi bi iznihi kai kira zuwa ga Ubangiji da izininsa. Wa sirajan munira kai wata fitila ne munira mai haske. Wani sai ya ce da ni ai da Qur'ani yake sai ake nace to Qur'ani ma da yana annabi ne.
Gaskiya ne.
Wai wannan karatu da mutane me suka ɗau annabi ne?
Gaskiya ne.
Ya shi Allah yana magana da annabinsa.
Yi wala.
To in Qur'anin ne aka ajiye shi haka me zai ce ma? To waye mai wa'azin ba annabi? Mai wa'azin annabi ne. Da me zai wa'azin? Da Qur'anin. To ai shi ne aka bashi ai. In ka zo ka ce ai da Qur'ani ya ka sai ce a'a.
Ga karatu ga hujja.
To da Qur'ani ake dama shi Qur'ani ai Allah tana da sai.
Gaskiya ne.
Ya ce wannan Qur'anin ni ne. Duk annaba ya hana su ya bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai wannan Allah ya ɗau kansa ibe annabi. Ya za ka ce da wannan annabi?
Gaskiya.
In baka san Allahu ba nuna Qur'ani ka ce Allah ne.
Gaskiya.
Ka gane? To Allah sai ya ce kai kaɗai zai duk annaba aka hana su.
Na'am. Gaskiya.
Da ba Qur'ani zo Allah ya tattara littafansu 100 da guda uku ya ce mun shafe su da wannan Qur'anin.
La ilaha illallah.
Ba za a kuma jin maganar su ba.
Na'am.
Ka ji ana ma wa'azi da Attaura?
Ina.
Injila fa?
Ina.
Zabura fa?
Ina.
Sufi Ibrahim fa?
Ina. Ƙara lafiya.
To bai shema aya ba? Ko bai shema aya ba? To kullum abin da ake so da musulmi ya daɗa ganewa shi kansa Qur'anin fa kana karanta in baka bince shi ba shi me za ka yi? Shi yayi nan kai kai nan. To magana ta zo kan annabi ka karkatar da ita. Kaga kun bata da Allah ka canja masa irin yanda kafirai suke yi.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ga sun gane annabin amma da izo suka ce ba shi ba ne.
Subhanallah.
Allah ce sun san shi kamar ƴaƴan cikinsu tun kan ya zo.
La ilaha illallah.
Amma suna yana zuwa suka ce ai ba wannan annabi ba ne wancan an ce a Habasha yake, Habasha baƙaƙe ne. Da Allah kaga sun zalunci kansu.
Gaskiya ne.
To ƴan uwa shi isa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kaga sai aka yi wannan shelas.
Na'am.
Kaga an yi shela ta samun cikin annabi wane ya ce a shela Allah ne waye shela Jibril ne.
Gaskiya ne.
Duk malamai sun san wannan karatun ba a baki na suka ji shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Haka ne mutane duk an suka haife mu ake wannan karatun a fito da shi ne ƙarara.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba yi.
Allah gaskiya ne.
Mu kuma sai mun yi.
Gaskiya
Gaskiya ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaga a nan ƴan uwa, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
a zamaninsa, duk da na yi karatun, shi wanda ya tambayan ɗin, dan in daɗa wayar da shi, in Allah ya ina da rabo shi kenan.
Na'am. Na'am. Na'am Shehu. Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Batun ka ce duk wanne muldi kaza ne bai taso ba. In ka gaya muldi magana, Allah ka gaya wa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga ga an yi cikin, an yi shela.
To.
Sai Allah ce da Jibrilu, rana ta ɗaya Maka tana ƙauƙau da fari.
Na'am. Na'am Shehu.
Billahi lazi ko ina abu sheki.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce Jibrilu, da daddare ka kada fuka-fukanka. An gane?
Na'am Shehu.
Ƙasa ta koriya. Ba za mu yi ruwan saman ba.
La ilaha illallah.
Dan a nuna musu mai zuwan fa gashi nan ya to.
Na'am Muhammad.
Zai canja duniya shi kadai.
Sallallahu Na'am.
To ka ji maganan nan. Aka waye gari ƙasa ta kore shar. Duk inda ka duba yabanya ce amma ba shuka.
La ilaha illallah.
Rana ta biyu Allah ce ka girgiza fuka-fukanka. In ka girgiza shi, ƙasa ta jiƙe jagab iya idan sawu, kana taɓawa sai ka ji lutsun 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 lutsun.
La ilaha illallah.
Sama ba ta ruwa ba, ƙasan ce ake buƙata ta fito da ruwa. Yaya?
Gaskiya.
Waye wannan aikin?
Allah.
Wani ya isa ƙasa ta ruwa?
Na.
Wani ya isa koriyar ciyawa ta fito?
Na.
Ba Allah ba ne?
Allah ne.
To ya yi don isharar zuwan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A rana ta huɗu Allah ya ce Jibrilu ka fuka-fukanka.
Na'am.
Wanne ya shuka jiya yau a jiya ɗebi abinci.
Na'am. La ilaha illallah.
I kaɗa fuka, aka waye gari in shekaran jiya ka shuka dabino, yau ya nuna ɗuma-ɗuma sai dai a ci.
La ilaha illallah.
Alkama ta nuna, inibi ta nuna, ruman ya nuna, kankana ɗuma-ɗuma.
Na'am. Alƙara lafiya.
Dan a nuna zuwan mai ni'ima mai rahama Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa wannan hikimar?
Allah.
Allah ne ya yi.
Alƙara lafiya.
To Allah ne isharori da abubuwan da za mu zo mu faɗa.
Gaskiya ne.
Tunda in ba shi ba, wa zai wannan?
Babu wallahi.
Wa'annan ba su umarni.
Gaskiya ne.
A rana ta shida Allah ya ce Jibrilu a je Ka'aba, duk wani gunki a jijjiga ta, a karkaɗe shi ya faɗi ƙasa.
Na'am Shehu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mai kaɗa gunki ya karya shi, gashi nan ya to Annabi Muhammadu.
Imana. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je Ka'aba, Jibril fa ya jijjiga ƙasanta far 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 far.
Na'am. La ilaha illallah.
Mutane daga nesa gashi ana an kasa zuwa aje gunta ma.
Ina.
Ba Ka'aba ba ce.
Allah.
Wallahi kan zuwa gunta akai. Ka'aba tana rawa tana fari.
La ilaha illallah.
Ta karkaɗa gumakan duk suka faɗi. Wa ya sa wannan hikimar?
Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Dan ya nuna isharar zuwan wanda zai kar ka wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila.
Annabi Muhammad.
Haka Allah dama ya ce, haka za ka faɗa ka jijjige mana wa'annan gumakan.
Allah ya Imana.
Kuma haka aka yi.
Na'am.
Annabi zo yi lokacin fatal makata ya ce da su Umar ga aya ta zo.
Na'am.
Wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil. Gaskiya ta zo, ƙarya ta ƙure. Innal batila, kaga ƙarya kana zuhuqa.
Gaskiya.
Ramun ta ƙurarre ne.
Haka.
Yau an ƙure bautar gunki, za a dasa la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Bai dasa ba? To duk duniya ba wanda izo a annabawa manzo aka karɓi Allahu kai tsaye sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi shi kaɗai ne igigi ta kafiran duniya.
Manzon Allah.
To ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Shi annabi ai da shi Allah yake yi, shi sa Allah ita na da ice kai zaka zuwa ƙarshe.
Gaskiya.
Duk su gama zuwa, su gama share ma hanya.
Imana. Gaskiya.
Da ka zo mun rufe annabta, mun rufe manzanci, mun rufe saukar da wani littafi. Daga kai sai mu, daga mu sai kai.
Gaskiya. Manzon Allah.
Ba haka gashi tafiyar take ba.
Haka yake.
To wannan bai samu wannan bai asara ba.
Gaskiya.
To kaga wannan kenan.
Na'am.
A rana ta shida Allah subhanahu wata'ala ya ce wancan kafirin Abu Sharwan, aka ce Anu Sharwan, aka ce Abu Sharwan, ya ce a gaya duniya kowannen busar da Allah yake ba da ta alƙiyama ba za ta rusa ma gida ba.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya ce to ga habibinmu nan.
Sallallahu alaihi
Kan ma isauka Jibrilu ka je ka daki zankon kan 17 ya rushe.
wasallam.
Ta tsage gida biyu.
Na'am.
Gadansa na mulki ya kai kaurin dabino, Allah ce ka da kai ya fashe ya faɗi.
La ilaha illallah.
Ina zuwa pap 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 Jibrilu.
Mm.
Baba sai can ya dare gu ɗaya, nan ya dare gu ɗaya, aka daki gadon ya karye ya faɗo ya dauje goshi da hanci.
La ilaha illallah.
To annabi wasa ne?
La.
Shi sa ka ji na ce da ka taɓa annabi sai Allah ya shigo ya tare masa. Ko magana ta shi Allah ya ce wa makaru wallahu khairun.
Abubakar. Bakiri.
Haka Allah ya ce kuna kulle kullen makirci, Allah ce ni ma makiri ne.
La ilaha illallah.
To haka ya ce Allah.
Allah ya Allah ya Na'am.
Haka Allah ya ce ai. Kuna kulla makirci, Allah ce ni ma ina makirci. Wallahu khairul Allah ce nafi ni ma fiyayyen makiri. Kai da ka ara abuna Allah, wallahi ara kai gun Allah. Shi in kai zai kwanci. Shi in yi kulla ma baka da mai kwancewa.
Gaskiya ne. Na'am.
To yasa shi annabi ba a yi makulli Allah bai kwance ba.
Gaskiya ne.
Ka i kwance kai kuma ya kulla ma. Ka shiga musifa ko bayan da za ka yi.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
An gane?
Na'am.
Wannan karatun na taɓa muku shi, wannan yake cewa a faɗa mai abin da Allah ya wa annabi aihuwarsa.
Gaskiya ne. Na'am.
To gashi.
Gaskiya ne.
Ba Allah ne wannan ba?
Allah ne.
Tuntuni muka gani a littattafai ga su nan barjat.
Na'am.
Tun ma ba na wannan zamanin ba, na wannan zamanin ba ƙarnin shekara 100 ba ne?
Na'am. Na'am Shehu.
To tun ba shekara 100 ba aka yi wannan.
Eh.
Yaya? To haka ne ai. To mutanen yanzu ne ga littattafai nan, za ka je sabon, za ka je waje-waje ga su nan mujalladai mujalladai, sufuli sufuli, zubarin zubarin ga su nan.
Gaskiya. Na'am.
Duma duma littattafai na haihuwa annabi. Ka je man in ka je ka ɗauko karanta mana.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Irin abin da mutanen baya suka yi.
Na'am.
Da an yi magana ce ai tatsuniyar farko ce, na yanzu ma haka suke.
Gaskiya ne.
Billahi lazi sai ka faɗi darajar annabi sai wani zindiki sai fito ce tatsuniyarsa.
Sallallahu
Wallahi haka suke yi.
alaihi.
Kuma gashi Qur'ani ne ike gaya maka.
Gaskiya ne.
Kuma abun nan da aka faɗa shi ne dai a littattun kan haife ka tun kafin iyayen iyayenka.
Gaskiya ne. Haka yake.
Duk waɗannan shehunan ba sun zo ba, ba zo akan annabi ba.
Sun zo. Sun zo.
To yanzu suka zo.
Ina.
Shi da Abdulkadir ya fi shekara 600 da wafati.
La ilaha illallah.
Yaya? Na yanzu ne duk waɗannan masu su je ɗauka littattafan su ba.
Gaskiya ne.
Ai ba su ɗauka ba. Mu muna nan da za mu ɗauko littattafan, za ka ji yadda karatun yake ma.
Na'am. Allah ne Allah ne.
Wallahi wallahi za ka ji yadda karatun yake. Suna nan na tara su ne ma.
Na'am Shehu. Ke nufi.
Ka gani, duk wanda ya riƙe annabi ya sha.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya riƙe annabi ya tsira.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To ƙarshen magana, ba wannan maganar na so ne ba.
Na'am. Na'am.
To amma na haskaka man ne saboda na ce kaza na ce kaza ike kalubanto ga abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Ƙoramar Sawata ba a taɓa ganin ta bushe, bauta mata suke.
Na'am. Na'am.
Amma a wannan lokacin sai Allah ya ce Jibrilu, a je ƙoramar a busa ta, ta bushe.
Na'am. La ilaha
Shekarar ta 1200 ba ta taɓa kafewa ba. Kalli shekara 1200, in wannan i tsufa sai wannan su karɓa, haka suke bautar fa.
Na'am.
Jibrilu zai busa sai ta kafe. Suka je suka ɗauko tulunan ruwa da masakan ruwa aka kwara, in aka kwara sai ta tsoke, sake kwarawa.
Na'am.
Suka tambaye ma me yake faruwa ne? Allah ya ce Jibrilu, je ka ka busa ta kame ta kama da wuta, wannan duk ike gun ka damke shi.
Na'am. Gaskiya.
Da ya zo i busa sai fa sai wuta ta tashi, mutum huɗu ta ja, sai gun ya zama garau, shikenan ba za ta kuma kama ba.
La ƙara lafiya. Na'am. La ilaha illallah. Baba.
Amin. Wuta ta majusawa, an gane?
Na'am. Na'am.
Majusu shekarar ta 1000 su kuma su ɗauko gumagumai gashi nan dami dami dan wahala.
Na'am.
To a kana bauta wutar da za ta ci ka, ka zo kana bauta mata, wai wasu bautar wuta wanda Allah ka gane da mu.
Amin.
Ka sa wuta a gaba ka rinka kawo ba ta ci ka ba, kuma nan sa take cewa an kama ka ne. To da ubangijinta kai da Allah ya ganar da kai har ka samu annabi, ina kai ina wancan shirman?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wancan ba a ganar da su ba, kawai an ganar da su wuta ce Allah.
Na'am.
Akwai bala'in da yafi wannan? Suka yi suna bauta, Allah ce Jibrilu, mai kashe wuta zai zo a kashe ta.
Mm.
Izo huf ibushe ta Jibrilu, ta mutu buris.
Gaskiya ne. Na'am.
Bayan ta mutu ba me ya faru?
Na'am.
Sai a wannan lokacin sai suka ɗauko gumaguman nan sai su haɗa.
Na'am.
Sai Allah ya ce da Jibrilu, ka busa ta zama ƙorama, wutar ta koma ruwa da izininmu. Ana busa sai ta zama ƙorama, ta rakici wasu sama da mutum huɗu, ta yi ƙasa da su, shikenan kowa ya gudu.
Alhamdulillah.
Waye wannan aikin?
Allah ne.
Saboda waye?
Allah.
Dan ishara ga haihuwar wa?
Manzon Muhammad.
Kaka kenan mu in an zo maulidi ba wannan ake faɗa ba? Su muke zuwa mu zauna mu ce ga abin da Allah ya akan annabi dan ya girmama shi, ya haskaka shi, ya nuna nasa ne.
Gaskiya ne.
Ai ba na ba ne wani bambance bambance.
Gaskiya ne.
Yanzu ko a duniya a yanzu zaka je a rediyo abin da ya faru a wannan rana ta wata shekara, sai ka ji an ce a wannan rana abun mamaki kaza ya faru a shekara kaza.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ba a yi hatta na jin wannan abun ake yi.
Ana Gaskiya ne.
Ba ishara ba ce? Dan wai ai mamaki in na In na mamaki ne na rahama a ji daɗi.
Na'am.
In na wata azaba ce ta faru a duniya a ɗauko wannan abu, ko mutum ne babba ya mutu sai ka ji an ce a wannan ranar wane kaza ba a yi.
Gaskiya ne.
To me wani abu wani abu?
Gaskiya ne.
To ba wannan ya sai wa annabi sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma Allah yake masa.
Yi mana.
To kai ɗan kallo, me kon ka rungume abin? In an ce ga hidimar annabi can Allah ya mai hidima, kai ba za ka yi mai hidima ba?
Gaskiya ne. Dole.
Wannan ya ƙirƙire shi ya yi masa. To kai waye kai?
Gaskiya ne.
Har ma ka zo kana in kana da kunya ka soki hanya annabi.
Na.
Ko ta soku? To wallahi duk rashin kunya ce.
Na.
Ko ba rashin kunyan nan, astaghfirullah.
Gaskiya ne.
In Allah ya tsaro sai ya kona ka ba sai ka cutas.
Gaskiya ne.
Ai shine ijanyo haka ai. Ai Allah shi wani irin gwani ne.
Gaskiya ne.
Shi sa in ya tashi damƙar ka ta inda baka to sai ya damƙe ka.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am Shehu.
Allah subhanahu wata'ala bayan wannan sai ya ce mala'ika Jibrilu ka kaɗa fuka-fukanka rana ta daina sakin zafinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma ta yi ɗan yi lullumi ɗan girgije hau kanta kaɗan.
Na'am.
Tun da aka yi ciki da annabi Muhammadu haka duniya ta zama lub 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 lub, ko ina sai dai ganye ina marasa ina tangal tangal, dan a fahimci ga wanda zai zo rahama Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai. Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Allah subhanahu wataala daga ne sai ce da malaika Jibrilu ka je ka buga fuka-fukanka dabbobin daji na gabas da yamma kudu da arewa su ba da bishara.
Na'am. Na'am.
Duk wanda yake kiwo ya ji wannan magana.
Na'am.
Mutanen da suke daji sai wannan dabbobin su to a guje, wa'annan a guje.
Na'am.
Kana kiwon dabba sai ta balle ta rabu da kai.
La ilaha illallah.
Da sun haɗu, ina za ku, ina za ku, bishara da wa? Ga mai suna Mahi mai share kafir da suka san su.
Na'am.
Dabbobi sun san manzon Allah da Mahi mai share kafirci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Manzon Allah.
Mutane sai a bazamo cikin gari, ai dabbobi magana suke, a ce to sunan wani suke faɗa, amma mu san wani Mahi ba. To su kadai suka san shi da Mahi din.
Gaskiya Allah.
Kai dan adam, dabba ta fara sanin annabi fiye da kai.
Gaskiya ne.
Kai aya ba ta ma ba.
Gaskiya ne.
Kamata ya ce mu kai mutum da Allah ya baka hankali, ya baka ilimi, ya baka wayo, kuma isanar da kai ina da gobi akwai aljanna, akwai wuta, akwai duniya, akwai lahira, akwai hisabi, akwai sirati, kula.
Gaskiya ne. Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Kai ba za ka yi kanka hisabi ba, ba za ka yi kanka faɗa ba, abinda Allah yake da shi kai ba za ka yi da shi ba, sai koma gude kuma kana sukan wannan abin.
Dole. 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 Allah.
Kuma an ce wace hujja ce ta ce kar ai, billahi allazi la ilaha illa hu baka da ita.
Gaskiya ne. Ba hujja.
Haka ne ai magana.
Na'am.
Inda ita ka ce ga wata aya ta ce kar ai wa annabi kaza, mu sai dai mu ga Allah ya ce ai maka kaza.
Yi mana manzon Allah.
Duk wata daraja sai Allah ya ce sai Allah ya zuba masa, ko kuma ku zo ku nemi daraja a gunsa, Allah ya zuba mu albarka, a ce ku zo ku nemi albarka.
Manzon Allah. Manzon Allah. Nan Muhammad.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To idan musulmi ina da tunani ma duk irin wannan matsala ta same shi, wallahi ba abin da zaka bani ni soki wani ma musulmi.
Na. Na'am. Gaskiya ne Shehu.
Ina ruwana da shi? Na sani ya fi ni.
Gaskiya ne. Na'am.
To ai baka san ya kake a gun Allah ba.
Na'am Shehu.
Waye kai?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ko na taɓa gaya muku akwai wanda ke cewa duk sadda Jibril zo sai ya gaida annabi ya ce Allah yana gaida kai. Wai akwai mun wai ai ba haka ba ne, Allah in ya zai gaida shi, wai in annabi zai gaida, in Allah zai gaida annabi, wai annabi ya zama ubangidan Allah. Ka ji wani mahaukaci.
Kare lafiya.
Na ce to Allah ya gaida karuwa, karuwa.
Na'am.
Hadisin Buhari da Muslim ba ku gan shi ba?
La ta
Karuwa ce ba mai zina ma. Allah ya ce mun gode miki, mun gafarta miki, mun baki aljanna, ki je ki da harkar ki kuma.
Na'am. Sai. Na'am.
Bata san an mata ba, bata san an mata ba, kuma tana can tana abubuwa, kuma ta ya ce ta ba aljanna.
Na'am.
To kai dan uwa, in ba ka da karatun annabi ka daina sa baki akan karatun annabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kwara ka je gun malaman kan ka zo ka faɗa abin da za a ce ga fa kuskuren kama.
Gaskiya ne.
Wallahi kai ci da ni. Wai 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 Allah zai zama wai uban, wai annabi ne uban gidan Allah, wai duk sanda za a zo sai an gaida shi. Nace a waccan fa karuwa ce fa.
Gaskiya ne.
Mubiza, hadisin Buhari Muslim duk sun rawaito.
Na'am.
Ba wai ma in ce ba a'a, ka je ma ka duba.
Lafiya ka wuce.
Ka gani saboda Allah ya gafarta mata karuwa fa, ka san dai karuwa.
Gaskiya ne. Allah ya lafiya.
Kuma wallahi Allah ya ce na gode miki, mun gafarta miki, mun baki aljanna, har kai ki je ki ci gaba.
La ilaha illallah. Sai biyu. Uku. Ƙara lafiya.
Wai sai hana kai ka shiga tsakaninsu da Allah wai kai?
Babu. Ina.
To kullun so ake bawan Allah irin kan nazari da karatuttuka.
Gaskiya ne.
Aka tattara bayan Allah ka ce ‘yan wuta ne, kai ka da cutas ba ta kawo baka san Allah ya sadda halicce ta ba, kuma ya tsaro inda zai sa a ciki kafirai ne da munafukai da mushrikai.
Ina. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk Qur'ani na sha gaya wa inda Allah ce musulmi dan wuta ne, duk tun daga alif lam mim Sadaqallahu alazim sai dai yabi musulmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba haka ba ne? Sunansa ne fa.
Na'am.
Assalamu sunan Allah ne, sai i ba mu shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Almuminu sunan Allah ne, ya ba mu shi.
Na'am. Na'am.
Muminai ba shine ya ayyuhal ladzina amanu, ai mumini kenan.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah i ba mu shi.
Na'am.
Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal qanitina. To ta ba ƙarshe. To wallahi ba al'ummar da Allah ya siffata da wannan siffar kaf al'umman ba sai al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya tattara ku da ya ce da musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, wal qanitina, da masu biyayya maza da masu biyayya mata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ji fa inda Allah nan yake faɗa, ya ɗauko nan, ya ɗauko nan, ya ɗauko dan ya haɗa mu.
Gaskiya ne.
Ke mace kakki ce ba a yi da ke, sai Allah ya ce kuma ki shigo da ke ciki.
Gaskiya ne.
To Allah ƙarshe ce kuna da wani lada mai girma. To magana ba ta ƙare ba. To dan Allah dan annabi, Allah ina ban al'umma annabi ma. To ya kuma shi annabin da aka yi mu dan shi?
Gaskiya ne.
Wace irin yabo Allah zai masa? Akwai irinsa a duniya? Babu.
Gaskiya ne.
Shi ya san yanda zai masa.
Gaskiya ne.
To an gane?
Na'am Shehu.
To ƴan uwa, nan gun na haska shi ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba shi za mu ware wata rana mai shi.
Na'am Shehu.
Saboda akan salati muke na Usman bin Affan radiyallahu anhu.
Amin.
To ƴan uwa, zan zo har ƙarshe, dama mun yi a baya haihuwa ai.
Na'am, ka tafi. Na'am.
To duk irin wannan ka tattara su har zuwa kai Allah kai mu gobe ma.
Amin.
Wallahi sai na maimaita karatu.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Wannan na salatin zami.
Na'am.
Sai da na Usman bin Affana,
Amin.
masoyin Annabi Muhammad, sirikin Annabi, kumanda a fada Annabi, almajirin Annabi, sakataren Annabi, kuma ba askare a zamanin Annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
siriki na Annabi, kanin Annabi, kuma jinin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Sayyidina Usman, shi sa duk wanda zai kalle shi gaya ma bakan magana, wallahi Annabi gayawa.
Wasallam. Ka tafi.
Shi ne fa wanda Annabi ina gida a zaune, sai aka ce ya Rasulullah ga Abubakar, sai ya ce Abubakar eh ya shigo. Abubakar ya shigo, ita da Annabi a zaune.
Na'am.
A'a, can ga Aisha ga Hafsa duk suna zaune.
Na'am.
Sai aka ce ya Rasulullah Umar ne, ce a Umar shigo mana, dukkan ƴaƴan su to shigo suka zauna.
Na'am. Gaskiya.
Aka ce ga Usman, ya ce kai ya shigo. Annabi ya tashi ya gyara, ya gyara, ya gyara, sai da ya gyara duk matan suna kallon sa, matan sai ya ce to ya ce Usman ya shigo.
La ilaha illallah.
Yana shigo Annabi sai aka ga yana ɗar ɗar da Usman, kuma sarkinsa ne.
Na'am.
Ya ce ya Usman ya akai? Sai ce ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sai ya samu ya zauna. To ƴan uwa, na sha gaya muku, salati Ibrahimiya salati ne mai girma, mai martaba, mai daraja, maɗaukaci.
Na'am. Na'am. Allah Na'am.
An gane? Amma idan mutum ya zo ice ma shi kaɗai za a yi kai tsaye ma ka ce ƙarya yake wa Annabi, ƙarya yake wa Allah, ƙarya yake wa annabawa, ƙarya yake wa manzanni, ƙarya yake wa mala'iku.
Gaskiya ne.
To ai ko a su ba sa cewa sallallahu alaihi wasallam, ba za faɗa? Ba cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba faɗa? A'a, to waye ce ka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin? Ita sallallahu waye ce ka faɗa? Ba ta Qur'ani.
Na'am.
Ina ka samu ta?
La ilaha.
Magana ce guda ɗaya mu ai mu magana mu ɗaya ce. Ka gane? Kuma muna yi ne don mu wayar da kanmu.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya zo ya ce ma ba wani salati, sai ka ce a'a. Ka ga dai da Qur'ani ne zo da salati Ibrahimiyya ɗin nan, aka ce guda ɗaya ne tak a Qur'ani, to sai a yi ta magana a kansa.
Na'am. Na'am.
Kuma shi ma Annabi girman da Allah ya bashi ya fi ƙarfin a ce salati iri ɗaya ne a tare da shi.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Haba malam.
Gaskiya ne.
Duk wata al'umma Allah ya yarda ta ƙirƙiro salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
In dai bai karye ba za ka ce Allahumma, an gama.
Gaskiya ne.
Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, wanda ibe Annabi ya ɗauki ‘yarsa ibashi, sai ta rasu.
Amin. La ilaha illallah. Na'am.
Ya kuma ɗauka ta bi ibashi, sai ta rasu.
Na'am. Na'am.
Annabi ya shiru bai da kowace ‘ya kuma.
Na'am.
Ya ce Usman kai haƙuri, wallahi da ina da ‘ya 100 in baka ta mutu in ba duk sai na baka su.
La ilaha illallah.
Usmanu, Allah da kansa yake cewa aurawa da Usman yakka.
Na'am.
To in yana da illa Allah zai faɗe shi?
Na.
Yau ka zo akan wani abu kana ga zagin Sayyidina Usman. Me maka? Kai ka fi so sai Allah ya kona ka a wuta?
Gaskiya ne.
Wanda suke dakaru a gaban wallahi ai wa'annan ba a taɓa su Allah ya ƙyale. Ka ji matsayinsa ba, sakataren annabi ne fa.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka ji kunyar da shi ba an ƙarasa muku.
Na'am.
Da ya fita, ka gane, duk suka fita sai Aisha ta haka da ɗan haɗa rai.
Na'am Shehu.
Ya Rasulullahi, Usman fa sirikinka ne ce eh. To ya Abubakar ya shigo baka canja zama ba? Ka san babanta ne.
Eh, na'am.
Hafsa ni ma ba kya gani ko ana cewa Umar ice ya shigo. Ba wani ɗan abu ma da ya yi mu a gaban mu. Amma mun ga kai Usman fa yake aure mu kuma baba fa.
Na'am.
Eh, to ka san mata.
Na'am.
Sai annabi ce Aisha, wallahi al'azim Allah ya sa mala'iku suna jin kunyar Usman.
La ilaha illallah.
Allah da kansa ina jin nauyin Usman.
La ilaha illallah.
Aisha ni ba zan ji nauyinsa ba. Allah ice ina jin nauyin Usman. Ni ba zan ji nauyinsa ba. Mala'iku suna kunyarsa. Sai ta ce haka ne. To yau ta kai a duniya ana faɗa ma baƙan magana.
Subhanallah.
Duk kuna ji ai. Me fa'idar wannan?
Babu.
Kai in ka faɗa a ce wannan sahabban annabi ne ya zauna gabansa, kuma in na cewa me ya maka duk wancan abin da ya faru na alƙarya aka zo aka yi maka zaka ba shi ne a gabanmu ba.
Gaskiya ne.
Kawai idan mutum ya zauna gaban annabi irin waɗannan dakarun tun a duniya Allah ya ba su aljanna, annabi ya ba su aljanna, kawai su ba la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Akwai abu mafi daɗi a ce kai ɗan aljanna ne.
Gaskiya babu.
Haba malam, saboda tun wallahi tun a mutuwa zaka gane.
Na'am.
A mutuwa in ka zo yi zaka gama lafiya, ka kwanta kabari lafiya, ka tashi lafiya, ga ka ga annabi lafiya, ku shige siraɗi lafiya, ku tafi aljanna lafiya.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai sama da wannan?
Babu.
A ce annabi ya buɗe baki ce wani an baka aljanna, wanne zo da Allah ɗin aljannas?
La ilaha illallah. Manzon Allah.
Wannan ba abun daɗi ba ne.
Gaskiya ne.
Amma ka ga mutum musulmi ɗan musulma ya kalli wannan sahabin dakaru a fada sai ya gaya man magana, wai har rinka dariya yana ganin wai man laifi. Kana nan a Kano.
Gaskiya ne. Allah kare lafiya.
Allah wallahi to me ka sani can abin da ya faru a gunsu baka san komai ba.
Gaskiya ne.
In wani littattafai ne ga su nan ana buga littattafan na ƙada bai sai muke ta gaya mutane ba, ku kiyaye da littattafan irin wa'annan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dan kaga hadisi an ce wane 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 sun kirkiro abu kawai sun faɗa, annabi ya gama da sabonsa lafiya, kai kuma ka zo kana tuntuɓe a kansu saboda Allah.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu dan bala'i ne.
Amin. Gaskiya ne. Tsare mu.
To Sayyidina Usman bin Affan a ranar Juma'a a fadar manzon Allah yana zaune sai ya miƙe tsaye, isun kui da kansa ƙasa, ya kalli manzon Allah.
Amin. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To ga salatin da yayi,
Na'am.
Saka da alheri.
Saka
ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Khiratullahi, safotullahi, rahmatullahi, izzatullahi,
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadarihi wa miqdaril azimi.
Manzon Allah. Na'am. Na'am.
Shi yasa wanda yake cewa ai salatul fatiha nace ai kar ka tsata.
Na'am.
Wannan haqqa qadarihi wa miqdaril azim Jibril ma ya santa. Ba wai a salatul fati din can kawai take ba.
Na'am.
Ka san mutane su wai da sun ji abu kawai sai su daka tsalle akan abu, baka je ka ɗauki asal duk fa abin da yake cutar mu ko rabi da rabin karatu.
Na'am. Gaskiya ne.
In aya ce sai ka datso ta, ba haka ake ba, sai ka bar iya nan ba asalinta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
To kaga dole a rinka samun matsala. Sayyidina Usman bin Affana yayi wannan salatin a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi in kai kuskure zai ce baka ba ne,
Na'am. Gaskiya ne.
in kai daidai zai ma shiru.
Na'am.
Sai ga annabi ina murmushi. Sai da Usman sai sun koya go ɗaya kamar ya jazaba.
Na'am.
Sai annabi ya haka ya matso sai ya dafa shi. Yana dafa shi annabi sai ya an dafa shi. Sai ga Jibril ya zo.
Na'am.
Allah ce wannan salatin da Usman yayi Allah ya rantse da zatinsa, yana faɗa salatin ya rinka keta sama'u, sai da je haffa da la ilaha illallah.
Na'am. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Allah ya karɓe shi.
Na'am.
Duk wannan i wannan salatin, Allah zai ɗauki wani lada daban ibe Sayyidina Usman.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida mai wannan salatin Usman bin Affan, wanda Allah zai turo ina gaida shi, ina kai ina gano illarsa.
La ilaha illallah. Babu.
Ko akwai?
Babu.
Kullum abin da ake cewa da musulmi, kar ka janyo kanka. Ka zo ka mutu ma, wannan lokacin mutuwar ma 60 au 70 katin ku yi abubuwa.
Gaskiya ne. Wallahi. Na'am. Allah.
Allah wallahi, ai abin da ba a so ganganci da bakinka, sakin baki akan wannan ifika bai kamata ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri, ka canja tunani, ka dawo. Mu abin da kullum muke so da musulmi, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Mm. Mm.
Je aka bincike.
Haka muke so. Allah haɗa kan musulmai, al'umman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In na kuskure ka gaya mun gyara, kar ka je can ka soke ni ko ka zage ni, gyarawa zan yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Inda hujja an ce a ga hujjata, in ba hujja an gyara, ba za ta bi daidai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To na faɗa baka nemi hujjata ba, ka ce ƙarya ne. Wancan ma ya faɗa, shi ma an ce ƙarya ne. Ka daka wawa akan sabon annabi, ka daka wawa akan ahalin gidan annabi, ka daka wawa akan matan annabi, ka daka wawa akan shi annabin. So kake wai sai ka gano wata illa abu, kuma Allah ya tsarkake gun, ya tace shi, ya tankaɗe, ya rairaye, har duniya ta gama yayi ba za a samu irin wa'annan ba.
Gaskiya ne. An gama.
So in kana da tunani, ina kai ina wannan karatun ma naka ne, karatun can in ba albarka za ka kauce ka bashi to ai tuntuɓe za ka yi, in kai wannan tuntuɓen faɗuwa za ka yi.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ka ji fa. To daga nan sai ga mala'ika, a mala'ika Jibril ya ka annabi wannan magana.
Na'am.
Allah ina gaida kai, ina gaida Usman, kuma wannan salati Allah ya yarda da shi, kuma duk wannan salatin nan sai Allah ya fitarwa da Usman wani lada na musamman a kansa.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Annabi sai ya ce Usman ga Jibril ya zo, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Usman, Allah yana gaida kai.
Na'am.
Sai faɗi, ya fi awa ɗaya wallahi bai tashi ba, saboda jin daɗin yau Allah ya ce muna gaida kai a bakin annabi.
La ilaha illallah.
Akwai abin da ya fi wannan? Wallahi musulmi ya gyara tunaninsa.
Gaskiya ne.
Ka gani, ka ga shi su ma ya fa su man na daɗi, na daɗi ba na daɗi ba ne, ai na daɗi ne. Ka gani, saboda Allah yana kawo tagomashi. To shi sa ƴan uwa, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi ya ce wannan i tsaya i karanta wannan salati na Usmanu.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Shi sa kullum nake ce ma shi annabi baya cewa ni wane ne kai, ai kai wani irin fusace, wani irin fusaha ce ma da mutane ne wai.
Gaskiya ne.
Wai sai annabi ya ce wai ku ce ni wane ne. Wannan shirme ne ai. Ai barin mutanen aka yi su kallaci annabi.
Gaskiya ne.
Ya ce makiratullahi zaɓaɓɓe a gun Allah, ba zaɓaɓɓe ba ne?
Gaskiya
Ya ce masa safwatullahi tsarkakakke a gun Allah, ba tsarkake ba ne?
ne. Dan Muhammadu.
Ya ce ma rahmatu, ba rahama Allah ba ne?
Rahama Allah ne.
Izzatullah mai girma a gun, ba mai girma ba ne? To ne ga ma wani sabanin tunani bare ka ce ai ya dangana shi da wani abu da Allah, ai ba haka yi ba.
Gaskiya ne.
Shi ne ba salatin ba, ba wani abu ne ba.
Na'am. Na'am.
To dan Allah wannan Allah yake masa wannan, kai kawai sai kai kundin bala ka ce an ce kaza, me aka ce? Ba na ba ke faɗa ba.
Gaskiya ne.
Su sabai sun fi kowa sanin annabi. Ka gani, shi yasa kake ganin komai tasu ta yi daidai.
Gaskiya ne.
To ƙarshen mu'amala, annabi ya ce wannan ya karanta wannan salati na Usman bin Affan,
Na'am.
Masoyin manzan.
duk abin da yake so a gun Allah, Allah zai biya ma bukatarsa.
Na'am.
Alhamdulillah.
Jibril sai gashi ya zo. Allah ce tun daga sama ta ɗaya an rubuta salatin har zuwa sama ta bakwai.
La ilaha illallah.
Allah bai mala'iku aiki. Ya ce ku ta wannan salatin.
La ilaha
Ladan za a danka Usman bin Affan a ran alkiyama.
illallah.
Ka zo ka gaya ma bakan magana, an zo gaban Allah, gaban Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Allah ce ina Usman, a ce gashi, ce gashi ga Annabi, salatin da kai mun karɓa, mala'iku mun ba su aiki, mu mun yi aikin. To kai me zaka ce? Shikenan kuma sai kuma kai ta cizon yatsa, kafa ma zaka ciza. Allah Allah, kafa mutum zai ciza mana.
A'a, to ka riga kai abu gashi ashe yan fada ne gasu ga annabi.
Sallallahu
Shi yasa kullum ake cewa da musulmi tun a nan tun kan ka mutu ka tuba. Wancan barnar da ka san kayi ka tuba, Allah zai karɓi tubanka, Allah ya maka afuwa, ya gafarta ma, kada aka yi tafiya mai kyau. Saboda wancan ba ta bullewa. Duk wanda zaka ina kaza ina kaza ba shi in lokacin sa ne to. To me amfani irin wannan malam? Kaga ba shi da amfani. To ƴan uwa, salatin nan na annabi na Usman bin Affana. To su kuma malamai ka san tacewa su. Ka san tacewar? Da ya zo sai su gano to menene adadin da za a yi. Wani tun daga Allahumma alifun din da lamun din da ha'un din da mimun din ba shine Allahumma ba? To wani kowane kalma ɗaya zai ɗauka alifun nawa ne kaza ne. Lamun nawa ne kaza ne, ha'un na hababa nawa ne kaza ne, mi'ara mimun nawa ce kaza ce, sai a ce kaza, to sai a tattara har zuwa ƙarshen salatin. Sai a ce wannan ikaranta harafin kaza ina da lada kaza. To dan Allah dan Allah ka ji ba. To kai baka sani ba sai ka zo ka ce ai an yi salati ba wani adadi. A'a. Da fa ilimi ake tafiya ba da kasu manyan suke tafiya ba. Duk salatin da kaga an fita harfan ake ɗauka a buge. Ka je gun malaman li'irabi, ba suna masu mas ba, masu lissafi yanzu su buge ma su ce kaza da kaza da kaza ne, haka ba suke yi. To manyan malamai, an gane, in na ce ma manyan malamai na duniya irin Sheikh Imamu na Malik, irin Sheikh Abu Hanifa, Sheikh Imamu na Shafi'i, Sheikh Ahmad bin Hanbal, wa'annan bayan sabon annabi ba a taɓa malamai a duniya irin su ba. Kaga wa'annan malaman an rufe a kansu. Muna gaya masu a lokacin su ba ɗariƙa ba. Malaman mazhaba ne wallahi. Su ai duk bai san wa'annan shehunan. Su aka sani, su shehunan suka sani, suka karanci littattafansu. Ka gani su a gunsu ba su da wani ra'ayi ko wata aƙida ko wani abu, a'a kawai wane ne Allah mu tafi kansa, waye annabi Muhammad. Shikenan iyakacin su nan. An gane ko? To duk da lokaci yayi ya kamata a faɗi falalar salat. Haka ne ko? Imamu na Ahmad bin Hanbal yana daga cikin wanda ya zamo a cikin mafarki a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a ta Shehu Usman bin Fodi radiyallahu anhu, yake cewa an ba shi shugaban masu sunnar annabi daga zamanin har tashin alkiyama. Waye ba shi? Jibrilu. Jibril ne zo ce ya Ahmad bin Hanbal, kaga da wannan littafin ko ya san shi. Shi yasa nace sai gama ka karanci littafi baka aiki da shi. To yanzu wannan ba wali ba ne? Ka gani? Ta sai ka sallama masa. Kai ne shugaban Ahlus sunna. Waye kai? Ice Jibrilu ne. Yace na yadda. Shehu Usman yasa a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Baka ba ne? Da bai da ba ya sa shi. Shi sa kullum ka ɗau wancan littafin ka duba, ka ɗau wancan ka duba. Yanzu wannan ba gashi na faɗa ba? Ai na san suna ji, kowa zai je ya ɗau littafin. Wannan kuma ya san gun dama ya san wajen. Kaga ba wata tun da littafi ne ko ina da shi. Ko ba haka ba ne? To halalas gashi an ce lokaci ya cika. To tun da ya cika sai mu kwana nan. In mun tashi karatun gobe in Allah ya kai mu, sai a ɗora akan falalas da kuma irin gwalagwalan da annabi ya faɗa, Jibril ya faɗa, Mika'il ya faɗa, Israfil ya faɗa, Azra'il ya faɗa, an gane? Sannan manyan malamai suka bi sau da in kai wannan salatin ka ji matsayinka ma a duniya da lahira. Ka ji matsayinka a wajen Allah da gun annabi Muhammad. Allah ka sa mu dace. Allah bin rintsi, bin rikici, bin taɓarɓarewa. Allah ka bar mu da annabi. Mi salati ga annabi. In ka bar mu da annabi ba rintsi, ba rikici, ba taɓarɓarewa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.